Da yawa. Akwai waɗanda zaka ga yanzu dalilin da'awa da muke ta Ƙur'ani, mun ce sai Ƙur'ani. Kaga mu abun da muka ɗauki abun ibada, tun da muka tashi a rayuwarmu kan wannan abun muke yi, tun ba a jin ɗuriyan mu Allah ya aje mu kan wannan aiki muna yi har Allah ya kawo mu halin da muke ciki. To wasu kuma sai da suka ga nasara, ana ta yi masu Bukhari da Muslim ritaya, ana watsi da su, ana dawowa Ƙur'ani, sai suka ce, "Kai, ga jama'a can buya guda, a ciyo tarensu." To kai, mu mun ɗauka ibada ne muke fi sabilillahi, kai kuma ka taso ne dan ka karya mu, ka taho da wannan baƙin cikin da wannan hasade. Saboda haka ba ɗaya muke ba, kai kana yi ne dan karya mu, mu kuma muna yi a matsayin ibada. Saboda haka kai duk sanda kai ta yi, in ka gaba mu karye ba, to zaka gaji, saboda kai ga manufarka. Sai ya zama ka ga mutane kila mutum 10 ka gani wurin mu, so kake su dawo bakwai. To sai kai sai kaga sun koma 20, sai kaga sun koma 30, sai kaga 40, sai kaga 100. Ya za ka dage? Mu kuma ibada ce muke yi, mun san muna tara lada, muna jiran sakamako a wurin Allah, bauta ce muke yi. Saboda haka dagewanmu da juriyanmu ba ta zama iri ɗaya. Kai in kai to sai ka hanga wurin mu ka ga yaya ake ciki, akwai nasara. Lokacin da kaga ka kakkaɓe da waya a wurinka shine nasararka. To wani abun kuma shine baka gani. To shi yasa ba irin al'ummomi da ba su taso ba dalilin karya wannan da awai, wallahi sun gajiya. In na tsaya na kama baka tarihi tun daga ƙauye har zuwa gari har birane, duk inda ka sani muna da cibiya, sai an yi iyakar ƙoƙari ya za a yi, amma kuma kullum sai a ga gaba take yi. In mutanen ƙauyuka za su baka labarin ƙalubalen da suke samu, zaka sha mamaki. Haka na birni zaka samu kalar ƙalubalen su, ma suna samu daban ne, amma ko ina ka gani haɓaka abin ke yi. Saboda haka irin waɗanda suka taso da niyyar su ga bayan da a wannan a tarihin mu kawai, ƙaramin tarihi, wallahi in zan karanta ma zaka sha mamaki. Akwai waɗanda sun yi iyayen su, amma yanzu ɗuriyar su duniya ba a ji. Tun muna yawo bisa keke, yaya tun muna yawo bisa keke muna da awai kai, tun muna yi ƙasa daga wannan ƙauye mu ce wannan ƙauye, mu ce wannan ƙauye, mu ce wannan ƙauye, ana nan ana nan har ta kai ga tafiya ake yi kan keke. Idan ka je wannan ƙauye ka wuce, kan keke kake, ka wuce wannan ƙauye, har ta kai ga muna yi kan mashin, har ta kai ga muna yi kan mota. Yau gashi ta kai ga tafiya muke kan jirgin sama muna yin da'awai. To yanzu kai da kake so ka ci duniya, anya aiki bai ganka ba kuwa? Saboda haka Allah mai girma da ɗaukaka yake gaya maku, inna kaida shaitani kana da'ifa. Sai ya ce yaya?
ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة.
Da kyau.
فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية
Ani babu kaza. To tunda babu shi, na ruwanmu da shi? Wai ka san wani abu mamaki? Sai ka ji suna cewa, to wai ya za a yi har ma musulmi ya yi ibada ba tare da kaza ba? To mu ga muna yi kuma ba abu. Duk duniya kuma kowa, duk kahurcinka ka sani, wanda ke karanta Qur'ani ya miƙe tsaye, ya yi sallah, ya yi azumi, ya yi zakka, ya yi aure, kai ka sani wannan mutum musulmi ne. To duk abin da kuke cewa in ba shi musulunci bai yiwa, gashi kuma mu muna musuluncin babu shi. Ba Bukhari, ba Muslim, ba Muwadda, ba Turmuzi, ba Ibnu Majah, ba Nasa'i, gashi kuma muna musulunci, muna zanne lahiya, ba mu da matsalar komi, hankalin mu kwance, abun na yiwuwa. Kai kake ganin abun bai yiwuwa sai da shi. Ko ka kalle mu ka gaya mana cewa muna cikin matsala kaza, wace matsala muke ciki ta addini? Komi muke kuma ba wannan littattafan. Mu hito mu jera mu da kai, wane ne hikamala ta musulunci? Saboda haka duk abin da kuke tunanin bai yiwuwa wai he da shi sannan musulunci ya yiwu, in ba Qur'ani ba ne, wallahi abin nan na yiwuwa. Dama Allah ya gaya maka, fa aminu billahi wa rasulihi wa nurin lazi anzalna. Ku yadda da Allah, ku yadda da annabi, ku yadda da Qur'ani. Da kun yi wannan, to kun gama zama musulmi. Ko kuma a je taron lahira a ce man wai littahin Allah da Allah ya saukar wuta zai kai mutane. To yanzu idan wannan littahi tun da wuta yake kai mutane, ai ya zama littahin kahurai kenan, ko ba haka ba? Ya zama dai ga wani.